Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu yi bayani akan First English for Beginners, matakin farko na koyon Turanci. Dole sai ka iya waɗannan abubuwa. Muna da chapter da take subjective and objective pronoun. Subjective and objective pronoun. To subjective and objective pronoun wasu sunaye ne, ga su nan kamar haka na placing nasu. Objective, subjective pronoun, objective pronoun. Waɗannan na nan ɓangaren su muke kira da subjective, na nan ɓangaren su muke kira da objective pronoun. To wannan I tana nufin ni, she haka tana nufin ita, he tana nufin he namiji, we tana nufin mu, they tana nufin su, it tana nufin mai ita, abu mara rai, you tana nufin kai. To duk wanda kuka gani a nan da wannan da kibiya zuwa nan, ma'anarsu ɗaya. I tana nufin ni, me tana nufin ni. Wannan subjective su muke kira waɗanda suke aikata aiki a cikin jimla, waɗanda suke aikata aiki a cikin Turanci. Waɗanne ne aikin yake faɗa kansu? Su ne waɗannan sunayen, su ne ake amfani da su wajen sunayen da aiki ya faɗa kansu. Wannan su ne suke aikata aiki, aikin ya faɗa kan waɗannan sunayen. To example kamar yadda kuka gani, shi kuma na objective pronoun: me, her, him, us, them, it and you. Muna da guda biyu waɗanda ba sa canzawa, ga su nan. To sai kuma kamar yadda muka ga example a nan, sentences shine "I love her". "I love her" means I mun ce shine wanda yake aikata aikin. To aikin kan wa ya faɗa? Kanta. To kun ga tunda kanta ya faɗa, to za mu ɗauki wannan ne ya zo kan wannan, tunda mun ce waɗannan su muke amfani da su a sunayen da aiki ya faɗa kansu. To kun ga "I love her". To "I love her", kun ga kalmar love tana nufin so, kuma love ita ma kalmar aiki ce. To kun ga kenan ina santa, ina santa. I tana nufin ni, her tana nufin ita. "I love her", ina santa. Don me yasa ba za a ce "I love he" ba? Saboda mun ce wannan sunan muke amfani da shi yayin da muke so mu sa a ƙarshen sentence. Ba za mu ɗauki wannan ba, sai mu sa wannan a matsayin aikin ya faɗa kanta, "I love her". To sai second example ya ce "She invite me". She invite me. Kun ga wannan shine she tana nuna aiki, wani ya aikata aikin, ita. To tunda a matsayin subjective za ta fito, wato ma'ana wacce za ta aikata aikin, to kun ga mun ɗauke ta she invite me. Tunda ni aka gayyata kuma aikin kaina ya faɗo, to ba za mu yi amfani da I ba, za mu ɗauki me, wato she invite me, ta gayyace ni. Kun ga dalilin da ya sa muka yi wannan kenan. Ina fata an fahimta. Number three example shine "He call him". Wane ya kira shi? He. To tunda he wannan shine wanda zai aikata aikin, gashi nan mun ɗau sunan shi he. Wa tunda aikin kan wani ya faɗa, shi ma namiji, to ba za mu yi amfani da he ɗin farko ba, sai mu ɗauko wannan, tunda mun ce aikin kan waɗannan su ne waɗanda suke karɓa aikin. To mai aikin kan wa ya faɗa? Kansa ya faɗa. He call him, ya kira shi. Sai na gaba, example na uku, na huɗu shine "We slap them". "We slap them" means mun mare su. To mun mare su, kun ga mu, we tana nufin mu, ga ta nan a farko, tunda kuma them tana nuna subjective pronoun, objective pronoun, waɗanda aiki ya faɗa kansu, them, ga su. To shine muka ɗauko su muka ɗora a nan. Ba zai yi mu ce "We slap they" ba, sai dai mu ce "We slap them", saboda them ita ce objective pronoun, waɗanda suke karɓa aiki a cikin jimla. To sai example na gaba shine mai they. Wannan they tana nufin su. To they burn us. Me they burn us means they tana nufin su. To idan muka ce burn, tana nufin ƙonawa, kamar ƙona wani da wuta. They burn us. To me us take nufi? Idan muka dawo nan, da we da us duk ma'anarsu ɗaya, tana nufin mu. To they tana nufin su, burn tana nufin ƙonawa, us tana nufin mu. Me kenan? Sun ƙona mu, sun ƙona mu. To sai kuma example na gaba shine "It hurt us". "It hurt us" means kamar mun ce it tana nufin wani abu mara rai, mara rai kamar dabba kenan, ko kuma wani abu mara rai, ko kuma dabbobi ake amfani da it. To it hurt me, wannan hurt din tana nufin raunata wani, kamar raunata wani, ka ji masa rauni. It hurt me, kamar kenan kana cewa it hurt me means ta ji min rauni, kamar wata dabba ce kenan sai ta karce ka ko ta yakushe ka, ta yi maka ciwo. It hurt me. It tana nufin ita kuma a matsayin me wacce take aikata aiki a cikin jimla. Hurt kuma tana nufin raunatawa. To me kuma tana nufin ni, kamar yadda I take nufi. To da me duk tana nufin ni. To it hurt me means ta raunata ni. Sai example na gaba, you call him. You Call him. Me you take nufi? You tana nufin kai ko ke ko ku ko. To you kuma da wa aikin kan wa ya faɗa? Him. To him kuma tana nufin me? He da him duk ma'anarsu ɗaya. He. To you call him means ka kira sa. You tana nufin kai, call tana nufin kira, him kuma tana nufin shi. Wato ma'ana you call him, ka kira shi. Shine sai example na gaba kuma. Waɗannan su ba sa canzawa, su ne gashi nan kuka ga mun yi su a matsayin ɗaya: it, it, you, you. Ba sa canzawa, su ne a karan kansu suke zama subjective pronoun, suke zama kuma objective pronoun again. To you ma haka take, ta zama subjective, ta zama objective. To a nan za mu canza yadda suka zama objective pronoun. I love you, I love you. Tunda mun ce su ba sa canzawa, I shine wanda ya aikata aikin, aikin kan wa ya fada? Kai. To kai ita ma ta fito, you din a matsayin mai objective pronoun, ta dawo a ɓangaren ɗaya side din kenan. I love you. To kun ga waye aikata aikin? Ni ne. Aikin kan wa ya fada? Kai. I love you, ina son ka. Sai kuma example na ƙarshe shine she love it. It dai already tana nufin abin da ba shi da rai. To she kuma tana nufin me? Da shi da her duk ɗaya. Sorry, he da her, ita tana nufin duk ma'ana ɗaya. To it kuma tana nufin me? Abu mara rai. It ba ta canzawa. To a nan mun yi replacing mu, ya koma me a matsayin objective pronoun wanda aikin ya faɗa kansu. She love it. Kamar chocolate ne, gida ne, means tana son wannan abun. Maybe gida ne, chocolate ne da sauransu duka. To idan kuka duba, inda mutum ya riƙe waɗannan dukansu, da wannan da wannan, ya san wannan da wannan ma'anarsu ɗaya, wannan da ma'anarsu ɗaya, wannan da ma'anarsu ɗaya, kuma ga yadda ake amfani da su, waɗannan a farkon sentence, waɗannan a ƙarshen sentence, ya bi gaba ɗaya tsarin da na bi, zai iya fara fahimtar Turanci cikin sauƙi. Get me right? Sai mun haɗa a lesson na gaba.